Ni ɗan Najeriya shi wani irin mutum ne mai son zuciya? Yanzu ka ga yadda suke ta bure-bure, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan. Duk fa magana ne su samu takara, su samu madafun mulki, saboda sun riga sun makance, suna ga in ba mulkin nan babu su, in babu takara nan babu su. Ko ba ka suke ba ne? A'udhu billahi da irin wannan son mulki. Wallahi mai son mulki barnarsa ta fi kura mai jin yunwa an sake cikin dabbobi, don komi zai iya yi, ya yi ƙarya, ya yi yaudara, ya yi ha'inci, ya yi munafurci. Sai sa Allah raba ka da son mulki. Wallahi duk wanda Allah ya sa masa son mulki ya halaka. Abinda manzo Allah ya tsoratar, ya tsoratar, ya tsoratar game da mulki: ku daina kwaɗayin mulki, ku daina kwaɗayin mulki. Manzo Allah ce duk wanda ya mulki sai yayi nadama. Satahrusuna alal imara wa satakunu yawmal qiyamati nadama. Kamar Allah ya ce za ku yi kwaɗayin son mulki, kuma kowa ya yi mulki sai yayi nadama. Da ka zo a ɗaure, ko adalcin kai sun ce ka, ko zaluncin kai kai ka wuta. Amma ka ga mutum yana ta wahalar da kansa, ta wahalar da kansa, ta wahalar da kansa. To, a matsayina ne mai karantarwa, na baka shawara ka ƙi. Yo, yanzu kana son bi ra'ayinka, kamun adalci in bi ka kan son zuciyanka? Na baka shawara ka ƙi, kuma ka saba mini, kuma gobe ra'ayinka saboda kana da wani abu a hannunka. Ka san wasu ɗan kuɗi ne ke zuga su, ko ba kuɗi ba ne? Dan ya gana da 'yan wasu kuɗi a hannunsa. Sai za nake ce ku talakawa, ku bi maganan malamanku, musamman malamanku da ba za a iya juya su akan kuɗi ba ko akan wani abu, kuma wallahi ba za su ci amanan ku ba. Ku yi koyi da Kiristoci, suna jin maganan malamansu, suna musu biyayya, suna musu ɗa'a. To ya aka yi malamanku da ba su ci amanan ku ba suke kwato muku haƙƙin ku wajen waɗannan azzaluman, kuke so ku saba musu? Kuke so ku saba musu? In kuka saba musu, kuna jin wace alƙibla da ku fuskanta? Wani haske kuke so a rayuwanku? Malaman ku ba su ci amanan ku ba, ba za a juya saboda da kuɗi ba, ba za a juya saboda wani abu da kwaɗaita da su ba. In ba ku ji magana su ba, magana wa ku ji? Maganar mayaudara, 'yan siyasa mayaudara masu yi dan kansu. In kan sun sa sunan talaka, yaudara suke so. Kuma duk waɗanda suke kan mukamai ɗin nan, daga kan gwamna, sanatoci, reps, zuwa, ka lura da me nawa suke samu a wata albashinsu, nawa suke kashewa al'umma, nawa suke kashewa al'umma. Mutane da sai zaɓe ya zo su ɗauki tsofaffin motoci suna baku, ko ba su suke ba ne kan ne? Sai fa zaɓe ya zo, a lokacin da suke son ƙuri'anku, lokacin mota 'yar kwatano an gama aiki da ita a wata ƙasa, an yi gwanjanta a zuwa baka. Kai kuma kai da ke kai jahili ne, mahaukaci, talauci ne kai, ka zo kana muna an baka mota, an baka mota. Dukkan su haka suke, kar ka ware kowa, haka suke. In wani sanata ne, sai ya ga zaɓe ya zo ya raba muku tsofaffin motoci, ko ba haka ba ne? Ko wata busasshiyar masararsa ta daɗe ma a ajiye, ya zo ya raba mu, ko ba shi ba ne? Ko injin tata, ko injin markaɗen tumatur, ko ba ka suke ba ne? Amma miliyon ina ya kai? In kana yi don mu ne, don Allah, in aka baka albashi, ka ɗauki 80 ka ba mu, ka ɗauki 20. To kai kace dan talaka kake yi, tunda ka ce dan talaka ne, ka ɗauki 80 ka ba mu, kai ka ɗauki 20 a duk wata, a duk allowance da kake samu. Haka suke yi. Wa ta qalilan wa akada, sun ba da ɗan kaɗan, sun ɓoye mai yawa. Amma saboda kun mai da mu dabbobi ma, ku ce dan mu kuke, dan mu kake yi. Gidaje nawa ka mallaka? Gidaje nawa kake ka mallaka? Asset nawa ka mallaka? Duk wannan namu ne ko naka ne? Naka ne ko namu ne? Mu da kace dan mu ne. Da Allah duba kai, da Allah ku daina yadda ana wasa da hankali. Kar wani ce muku dan ku yake. Ƙarya suke bayan siyasa nan, ƙarya fa suke, ba mai dan kai. Suna faɗa ne don ku zaɓe su, ku sake musu matakala su je su samu mukami. Ƙarya suke yi.